أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komi ba sai don wato abin da ya shafi wato tattaunawa akan matsaloli da suka shafi addini na wato musulunci. Za mu ɗan yi gajeren raddi wa wani ɗaya daga cikin wato jahilan Tijjaniya a ire-iren maganganu na murguɗe-murguɗe da wato lalata ma'anoni na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bankara ma'anansu ta hanyar wato da ake musu fassara irin ta fassaran da arna suke yi wa Alkur'ani mai girma, ta hanyar yi musu fassara irin fassara ta mustashriqun, Yahudawa waɗanda suka shiga musulunci da zummar ɓata shi da zummar lalata shi, irin fassaran da suke yi wa Alkur'ani mai girma, su ma waɗannan jahilan da suran malanta, wato irin fassarorin da suke yi kenan wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda jiya na faɗa, wallahi tallahi babu wani hadisi ingantacce, babu wani hadisi ingantacce wanda a imma namu suka yi aiki da shi da ya kasance yana taɓa janabin annabi. Babu shi, babu shi. Babu wani tabbataccen hadisi da imma namu suka inganta suka ambace shi a cikin littafansu. Babu wani tabbataccen hadisi da ke taɓa janabin annabi, babu shi. Matuƙar wannan hadisin ya inganta, al'umma sun inganta shi ko sun hassana shi, sun yi aiki da shi a cikin littafansu, wallahi summa billahi babu wani hadisi da ke taɓa janabin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To amma nasu wa'annan za su zo da jahilci, su zo da wasu ƙa'idodi wanda malaman musulunci ba su san wa'annan ƙa'idodin ba. Su zo da wasu dokoki wanda malaman hadisi ba su san da wa'annan dokokin ba, su yi amfani da su su yi watsi su ruguza hadisan annabin Allah. To ta ya za a yi mu bar abin da manyan malamai wanda iliminsu a duniya a yanzu dai babu ire-irensu, babu. Babu ire-iren Bukhari a wannan duniya tamu, babu ire-iren Muslim, babu ire-iren Abu Dawud ko Nasa'i ko Tirmizi, Ibn Majah, ka haura can sama malaman su irin su Malik, irin su Laysu bin Sa'ad al-Misri, irin su Imam Shafi, irin su Ahmad bin Hanbal, irin su Shu'ba, irin su A'mash. Manya-manyan kibarul a'imma babu kaman su a wannan lokaci. Babu, babu, tunda aka bar wa'annan lokacin su ba a samu kaman su ba a duniya. To ya za mu bar ƙa'idodi da su wa'annan manyan malaman suka gindaya, mu zo mu ɗebi wato fahimtotinku na jahilci na hayaniya? Kaga mutum ya assasa wata ƙa'idan da a duniyan ilimin hadisi ba a san da ita ba. Kaga mutum ya zo da kwaɓa da jahilci, da wannan kwaɓa da jahilcin kuma wai shi yake so mu ɗauki wannan kwaɓar mu yi watsi da hadisan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu matsa shi mu ji da ke fassara hadisan annabin Allah, sannan mu ba shi karatu, mu gyara kwaɓan da yi, mu wanke ƙazantan da yi. Bari mu sa maganan shi.
Akwai hadisin Bukhari, hadisi yawmin khamis. Wannan hadisin dai wanda idan ka zo tattara wannan hadisin hanyoyin shi duk da
Wato yake cewa wai akwai hadisi a Bukhari, hadisi yawmul khamis. Wato yana so ya ce hadisu raziyati yawmul khamis. Hadisu raziyati yawmul khamis. Wato hadisi wanda yake bayani akan fitina ko wani bala'i na ranar Alhamis. To akan shi ne zai yi magana. Shi ne ke cewa idan ka tattara waɗannan ma'anan hadisin abubuwa guda uku za ka samu. Bari mu saurare shi da kyau.
Duk da za ka yi, to ɗaya abu uku za ka yi. Ɗaya abu uku. Ko Ko dai ka kuskurantar da Bukhari.
Na yana bayani akan irin yaran su na jahilai ne, irin yaran su na jahilai wanda ba san makaman aiki a ilmul hadis ba, wanda ba san ilmul hadis ba. Wai abu na farko, idan ka tattaro ma'anan hadisin, yana cikin Bukhari, ba Bukhari ba ne ko ce Muslim ya fitar da shi da sauran masu riwaya, amma mu tsagaita a Bukhari da Muslim. Wai idan ka zo abu na farko, ko ka ƙaryata Bukhari a fa irin ma'aunin su da kwakwalan su na jahilai, ba na malamai ba, mu saurare shi.
Akalla ba kuskurantarwa ba, ka ce kai dai baka gane dalilin ne sa Bukhari ya rawaito hadisin nan ba. Da
Wai ko baka kuskurantar da shi ba, alal aqall ka ce baka gane meye dalilin da yasa Bukhari ya kawo hadisin nan ba. Wai ma'ana idan jahili ya ɗauki hadisin Bukhari, ya ji hadisin ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwansa, ya fi ƙarfin iliminsa, wai in mana ya ƙaryata Bukhari, in ma alal aƙalla ya ce bai gane dalilin da Bukhari ya kawo wannan hadisin ba. To idan kai daƙiƙi jahili baka gane ba, sai ka lizumta wa malaman musulunci a yi watsi da shi. Idan kai jahili baka gane ba, shikenan sai malamai su yi watsi da shi sabila da kai jahili baka gane ba. Yanzu aya ne ta zo na Alkur'ani mai girma, sai wani jahili bai gane ayan ba, sai ta shiga masa duhu, to sai ayi watsi da ita.
Ai sai mu je mu tambaye shi, Malam Bukhari, wallahi mu ba mu gane hadisin nan ba, kai wace fahimta ka ba? Sai mana ƙarin bayani. To baya rayu. Ɗaya kenan. Ko kuma ka ce Sayyidina Umar ya yi kuskure a hadisin. Biyu kenan.
Wai abu na biyu, ko ka ce Sayyidina Umar shine yayi kuskure a cikin hadisin. Abu na biyu, ko ka ce Sayyidina Umar shine yayi kuskure a cikin wannan. Ba yana bayani a language su na jahilai ne, ba na malamai ba, a language su na jahilai. Amma su malamai masu ilimi, malaman hadisi, tuni sun gama bayani akan hadisin, mai ganewa ya gane, jahili ne zai bata lokaci akai.
Ko ka ce Abdullahi ibn Abbasin ya yi kuskure da ya kuskurantar da Umar. Uku ke.
Abu na uku, ko ka ce Abdullahi ibn Abbasin ya yi kuskure da bai kuskurantar da Umar a cikin hadisin ba. An ji abu na uku. In ma ka ce Bukhari ya yi kuskure, in ma ka ce wannan fa yana bayani akan irin yaransa na su jahilai wanda ba san addini ba. Amma malamai ba su kawo na itiradat din ba. Na farko, ko ka ce Bukhari ya yi kuskure, na biyu ko Umar ya yi kuskure, ko Abdullahi ibn Abbas ya yi kuskure da ya ji Umar ya yi kuskure bai kuskurantar da shi ba. To mu ci gaba da sauraron shi.
Ko kuma ka danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da bai dace da matsayin shi ba.
Wai ko ka danganta wa annabin Allah abin da bai dace da matsayinsa ba. Kaga shi a irin wannan jahilci, a irin ma'auninsu na jahilai, wannan hadisi idan ka ɗauko Raziyatu Yawmil Khamis, wanda za mu ɗauko hadisin mu karanta riwayoyinsa, mu karanta kuma maganganun malamai a kansa. To shi a irin ma'auninsa na jahilai wanda suka yi hawan wato shiga ta garu, ba su shigo ta ƙoba ba wa ilimi. Wai idan ka ɗauki hadisin Raziyatu Yawmil Khamis, in ma naka karyata Bukhari, in ma naka karyata Umar, ko ka karyata Ibn Abbas, ko kuma ka raba wa annabi abin da bai dace da shi ba. To wa'annan maganganu guda hudun da ya faɗa duk maganganu ne na jahilci. Duk maganganu ne na jahilci, ba su da muhalli a ilimi. Ba wani malami mai ilimi cikin waɗanda suka yi aiki wasu Bukhari da Muslim da ya hango irin wannan kwaɓa da dabbanci irin na wannan mutum. Kuma su ma inda abin da zai gaya maka albidatu millatun wahida, inda alkufru milla wahida, haka bid'a ma. Inda abin da zai nuna maka hanya ɗaya ne, wannan fa hadisin yana cikin hadisan da Abdul Jabbar ya ɓata ma'anansa, ya ci mutuncin annabi da shi. Wai manzon Allah yana kwance yana ƙoƙarin ɓata addini. Wai sai ya sifanta annabin Allah akan kamar wani ba ƙauye ne yana kwance zai ɓata addini. Wai sai ga wani wayayye wayayye, wato shine Umar bin Khattab, ya zo ya kare wannan ba ƙauyen kar ya ɓata addinin musulunci. Irin fa fassaran da Al-Jabbar ya masa kenan. Irin fa fassaran da Abdul Jabbar ya masa kenan. To shi ɗin ma kaga irin wannan hayaniya Al-Jabbar ɗin tana cikin ƙwaƙwalwansa. Amma wala duk wani musulmi mai imani, duk wani mai ilimi mai komawa ya karanta maganganun malamai, ya koma gurin malaman sunna, ya ga me suka yi akan wannan hadisan, ya ga wa me malaman sunna suka wannan hadisan, wallahi bayi da haufi akan wannan hadisi. Duk wani mai wankakken ƙirji bayi da haufi. Kuma kamar yadda jiya na faɗa ne, idan dan wani abu kai a al'adanka ya saba wa al'adanka, ka ji wai ya koma haramun, to in kai haka ne ayoyin Qur'ani ma sai ka ƙaryata su. Yanzu mu ɗauki zallan auren Zaid ibn Haritha da Allah ya ambata a cikin suratul Ahzab, wanda a cikin Sahih Muslim Nana Aisha take cewa da annabin Allah zai ɓoye wani abu a addinin musulunci bai isar da shi ba, to da ya ɓoye auren Auren shi da Zainab bintu Jahsh, da ya ɓoye wannan abin. Da akwai wata aya da za a saukar masa na Alkur'ani bai isar da ita ba, to da ya ɓoye wannan ayan. Da ya ɓoye wannan ayan. Saboda da abin ya yi nauyi wa annabin Allah. Me ya faru? Zaidun nan bararren bawan annabin Allah ne. Tun yana ɗan ƙarami annabin Allah ya barrantar da shi, wato ya zamo bawan, wato a matsayin bawan shi ya zamanto kamar ɗansa. Sabiya da shakuwan da suka yi da annabin Allah, ce masa ake Zaidu bin Muhammad, Zaidu ɗan gidan Muhammad. Zaidu ɗan gidan wato Muhammadu. Haka ake ce masa sabila da kusanta da irin san da annabin Allah yake masa, ko da yaushe ana ganin sa, to ana ce masa Zaidu bin Muhammad. Sai gashi ya auri mata. Sai Allah ce to idan wannan auren da ya yi, sai zamanto wannan auren matan da ya aura Zainab bintu Jahsh, kullum suna cikin kes, suna cikin kyasa-kyasai, zaman yaƙi yin daɗi, wanda annabin Allah shine yake musu sulhu. Wa idh taqulu lillazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi. Allah ce ka tuna lokacin da kake faɗa wanda Allah ya masa ni'ima, kai ma ka masa ni'ima. Allah ya masa ni'ima na musulunci, kai kuma ka masa ni'ima na ‘'yanta shi. Da yana bawa ya koma ɗa. Me kake ce masa? Amsik alayka zawjaka wattaqillah. Kana ce masa ka riƙe matanka, ka ji tsoron Allah. Sai Allah ce wa tukhfi fi nafsika. Kana ɓoyewa cikin ranka mallahu mubdi, abin da Allah sai ya bayyana shi wa mutane. Me annabin Allah yake ɓoyewa a cikin ransa? Shine Allah ya ce masa idan fa Zaidu ya saki wannan matan, to fa sai ka aure ta. Shi kuma manzo Allah abin yana masa nauyi, ya za a ce yaron da ya tashi a gidansa ana ma ce kaman ɗansa, kuma yanzu a zo a ce zai auri matan da ya saka. Abin ya yi nauyi wa annabin Allah. Shi yasa na Aisha cewa da annabi zai ɓoye wani abu a musulunci, da ya ɓoye wannan. To yanzu misali mu a society ɗin mu na Hausawa, idan wani yaron gidanka ya saki matansa, wato za a ta cewa ai yayi bai yi dattako ba, kaza kaza, yayi kaza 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 kaza. To sai ka ɗauka a musulunci ma haka yake. Idan mun bi wannan dabbancin kan, sai mu je mu karyata wannan aya. Yaron gidansa ne, har ma Allah ya ce a kira shi da babansa, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijali ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Ana ce masa Zaid bin Muhammad, Allah ya ce a kira shi da sunan babansa. To a irin dabbancin ka kai mu ce to ai wannan tunda mu yanzu a al'adar mu, a society din mu, idan mutum wani yaron sa ya saki mata ya aura yakan zama abun surutu, ai bai dace shi ma annabi a dangana masa irin wannan ba. Yanzu dabbancin ka zai iya faɗan haka? To me bambancin wannan da wannan? Shi yasa na ce wannan maganganu da ya kawo maganganu ne na jahilci, ba su da ƙanshin ilimi kwata-kwata a gurin malaman musulunci. Amma dai bari mu ƙarasa sauraren shi, ko kuma ina ga bari mu ƙarasa sauraren shi, domin sauran maganganun san kawai taliki za mu yi, wannan magana ya gabata a kai. Shi wannan shine za mu ba shi karatu a kai.
Ka ƙetaro ka barrantar da sa'ar manzon Allah. In ka barrantar da sa'ar manzon Allah, ka barrantar da Sayyidina Umar. In ka barrantar da Sayyidina Umar, ka barrantar da Abdullahi ibn Abbas. In ka barrantar da shi, to dole sai ka ce wannan hadisin na barwa Bukhari kayan shi.
Wai idan ka zo sai ka barrantar da manzon Allah, ka barrantar da Sayyidina Umar, ka barrantar da Abdullahi bin Abbas, wai hadisin kuma ka zo ka ce na baro Bukhari kayan shi. Jahili. To shin hadisin wa ya ce maka na Bukhari ne? Wa ya ce maka na Bukhari ne? Saboda da ku dolaye ne, a iya fahimtan ku, iya Buharin kuka sani da hadisin. Shi ba Buhari wannan hadisan ba wai ɗaki ya shiga ya ci ya ƙoshi ya rubuta su ba. Garurruka ya zaga, ya je gurin malaman sa ya rubuto. Ya tafi gurin wannan malamin sa ya rubuto. Haka daga Bukhara ya tashi, bayan ya gama da ƙauyukan da suke gefen garinsa, ya tashi ya tafi Makka, yankin Hijaz. Kasan kilomita nawa ne tsakanin Bukhara? Ka buga ko a yanzu. An kilomita nawa ne zuwa harami? Zuwa yankin Hijaz? Bayan ya gama da Hijaz ya tafi yankin Basra, irin su Kufa, irin su Basra, yankin Iraki afwan, irin su Kufa, su Basra, su Bagadada. Bayan nan ya shiga Misra ya zazzaga. Kowane hadisi daga gani zagawa fa ya karɓo shi a gurin malamai. Amma da yake jahili ne, wai a barwa Bukhari kayansa. A barwa Bukhari kayan, to dama hadisin na Bukhari ne. To hadisin da kake magana in baka samu a gurin Bukhari ba, za ka samu a hannunsa. Wani hadisin Raziyatu yawmil Khamis wanda suka rawaito shi suna da yawa masu riwaya. Ba wai kawai zallan Bukhari da Muslim ba ne suka rawaito. To yanzu kai kana ga duk wa'annan malaman sun haɗa akan kuskure na rawaito hadisi. Yau kai ne jahilin gari, kai ne wato maganan ka daidai. Yanzu mu yi watsi da wannan tabbataccen hadisin da a'imma suka kawo, kai kuma mu zo mu ɗauki molan kanka da jahilcinka. Ai ba adalci a ciki. Ba adalci, Malam Munir. Mu ci gaba da sauraron shi.
Amma a Najeriya Aka samu wani saboda gaskata Bukhari ɗin nan ya dawo ya ce ba dan da Sayyidina Umar ba da manzo Allah ya rusa shari'a, wal iyadu billahi. A Najeriya aka mutumin nan.
Wai a Najeriya akwai wani mutum da ya ce wai da ba dan Sayyidina Umar ba da manzon Allah ya rusa shari'ar musulunci. Wai a Najeriya. To wannan maganan kan in ba ƙarya ba ne, ka fito ka gaya mana wani mutum ne ya ce in ba da Sayyidina Umar ba da ba nan Sayyidina Umar ba da Annabi ya rusa musulunci. Ka fito ka gaya mana mutumin. Ni dai ban taɓa jin wani mutum mai imani ya faɗi wannan maganan ba. Magana ce irin taku ta ƙaga, ta ƙirƙira da su Abdul Jabbar. Magana ce irin taku ta shaiɗanu ta ƙirƙira da irin su Abdul Jabbar.
To wannan mutumin, in baka kai zuciya nesa ba, bai harzuka ka ba ka zagi Bukhari ko ka karyata shi. An fahimta? Wani ya zo ya ce manzo Allah ya je gidan wata mata, ya kwanta a gidanta, ya yi bacci ba muharramin shi ba, ya tada kai, ta zo tana fitar masa da kwarkwata. Hadisin Bukhari da Muslim.
Yake cewa wai wani ya ce Annabi Allah ya je gidan wata mata, ya kwanta a gidanta tana masa tsintan kwarkwata. Hadisin Bukhari da Muslim. Kaga duk wannan yana cikin shegantaka da iskanci da rashin mutunci irin na Abdul Jabbar. Shi ma kaga gashi a bakinsa. Shi yasa nace muku albid'atu millatun wahida. Biɗa ita ma hanya ɗaya ne, inda kafirci hanya ɗaya ne, to haka nan biɗa ma hanya ɗaya ce. Yanzu ina ne aka ce Annabi ya je gidan wata mata tana masa tsintan kwarkwata? Na rantsi da Allah babu hadisi. Ba wani hadisi da aka ce wai wata mata tana wa Annabi tsintan kwarkwata, babu. Irin fassaran da Abdul Jabbar ya abin nan. Sannan yanzu dan Allah kaddara. Wanda wannan hadisi ne wanda tabbatacce, shi ma Bukhari da Muslim da sauran littafai sun rawaito shi. Hadisin Ummi Milhan yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim da sauran littafai sun rawaito shi. Hadisi ne fa mai kyau, mai ma'ana, mai isar da mu'ujizan annabin Allah. Mai isar da mu'ujizan annabin Allah. Hadisi ne fa, amma kuma Aljabar suka ɓata ma'anan wannan hadisi. Wanda a lokacin manzo Allah yana ba da labarin wasu rundunoni da za su yaƙi garin Kaisar, garin Kisra, wanda za su ci nasara a kai. Annabi Allah yana ba da labari, kuma inda ya ba da labarin haka ya faru. Ita kanta Ummu Milhanan a ɗaya daga cikin yaƙukan da Annabi Allah ce zai mutu a ciki ta mutu. Hadisin yana nuna mu'ujizan Annabi, baya ne ya ba da labari ta hanyar wahayi abin da zai faru, kuma abin ya tabbata. To amma duka wannan he suka rufe ido akai, la'anannu tsinannu. He suka rufe ido akai, he suka ɗauko kawai cewa ai ya zo gidanta tana masa kwarkwata. Hadisi na fa ya kai kusan feji guda fa. Yana nuna mu'ujiza da girman Annabi. Duk wanda ya je ɗauki hadisi a Bukhari ya gani, zai ga yana nuna girman Annabi da mu'ujizansa. Da labarin da ya bayar, abin da bai faru ba ya zo ya faru. To amma sabiya da iskanci da rashin mutunci irin a gurin waɗannan mutane, sai suka bankara ma'anan hadisin ya koma wani hayaniya, ya koma wani dole ma musulmi an karanto masa ya ji kyaman hadisin. Wai ya je gidan wata mata. Yanzu dan Allah a kaddara yanzu shehunku na ɗarika misali, a ce a gan shi ya je gidan wata mata, ya ci abinci a gidan wannan matan, tana tace masa kai. Dan Allah, idan har kuna mutunta shehunku, kuna ga yana da matsayi a gurinku, shin za ku yi tunanin wata mata ne wanda ba ta da alaƙa da shi? Za ku yi tunanin kwartanci ya je wannan gidan? Ka kaddara, ina baka misali, tunda ku shehunan ku nan sun fi muku komi a gurinku. Misali shehunka, misali Ra'asul Jarima, ka gan shi ya je gidan wata mata, ya ci abinci a gidan, har ma ta zo ta sa kum tana tace masa kai. Dan Allah, idan kana girmama shehunka nan, kana ganin yana da mutunci a idanka, shin zaka ce kwartanci shehu ya je wannan gidan? Ko kuma zaka nema masa, wato zaka nema masa mafita, ka ce a'a, shehu ina ga wannan yar uwansa ne, ina ga wannan kanwan baban shi ne, ina ga wannan kanwan yar baban shi ne, ina ga wannan muharramansa ne. Ba za ka yi ƙoƙarin nema wannan shehu ba? A cikin ɗariƙan ku ba aka ce da za ka ga shehun ka tsamo tsamo cikin alfasha yana zina, to kar ka ɗauka ma zina yake yi kwata kwata, kar ka ɗauka ma zina yake. Ka ɗauka shaiɗan ne ya zo maka dona ba idan ka ɗauka shi ambatan Allah yake. To yanzu dan Allah, annabin Allah haka kawai, wanda shi ya zo bayani wa shari'a, shi ya zo bayanin shari'a, shi ya zo bayani da makarimul akhlaq. Yanzu dan Allah, annabi ya shiga gidan wata ya ci abinci ta tace masa kai, ba za ku iya tunanin akwai sila ta jini da ke alaka da su ba? Wanda wannan matan masu shari da yawa suka ce gwaggwansa ce. Sabiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Akwai kawunansa da gwaggwaninsa a cikin Banu Najjar a Madina. Bal ma mahaifiyarsa ta kai musu ziyara ne, tana dawo a wani guri Abuwa tsakanin Makka da Madina, nan ta mutu. Ta kai wa'annan gwaggwanansa da kawunansa, ta kai musu ziyara. Yanzu dan Allah, idan kuna girmama Annabi, ku bara ku faɗi wannan bayanin bai ya zamanto hadisin ya fita. Wanda duk bayanin da malamai suka yi kenan. Wai yake cewa wasu sun ce an shayar da ita kaza kaza, amma duka bai tabbata ba. To aje duk bai tabbatan ba. Kai yanzu a matsayinka na mai hankali ba za ka hango abin da ya kasance wato shi ne zai zamanto annabin Allah wato ya fita daga wannan abin ba. Kuma kamar yadda na faɗa cikin hadisin, ba cewa ta yi wa annabin Allah tsincan kwarkwata, babu. Cewa aka yi tafli ra'asahu. Kalmar Larabci da a ce tafli shine wato tana tsefe gashinsa. Suka ce an ce fala yafli wato shine tsintan kai. Ta yi misali tace kan ya to ya nannaɗe, tace shi, tasri na kai. San shi yasa shi kanshi wato kuma sukan ce masa wato mifala ko wani abu makamancin haka. Suka ce in ma tace kan, a ma'anan kalmar a Larabci, in ma tace kai, in ma cire kwarkwata. Yanzu dan Allah, wani fassara ne ta dace da matsayin Annabi? Ka ce ana tace masa kai ko ana cire masa kwarkwata, wanne tafi dacewa da matsayin Annabi? Tunda kalma a Larabci tana ɗaukan tace kai, tana ɗaukan cire kwarkwata, to wanne ta dace a matsayin Annabi? Amma da yake tsinannu ne, la'anannu ne, suka ɗauki tsince kwarkwata don kawai a ci mutuncin Bukhari. Me dalili? Shine a cikin Bukhari da Muslim akwai hadisai da yawa da suke taɓa aqidansu. Suke wanda idan ka yi imani da wannan hadisan ba za ka yi bid'an su ba, ba za ka yi ɗariƙan su ba, za ka yi shirkan su ba. Shine ba kawai dalili. Sun taɓa abubuwan da suke kai na bid'a. Da haka zancen cewa wai tana tsince kansa, ana tsince kwarkwata, wannan ƙarya ne. Abdul shi ya fara faɗan wannan magana. Magana ce ta jahilci. Ko malamai da suka zo suna fasa din suna cewa tafli raso yana ɗaukan tace kai na abin nan. Da yawan su ba su ɗauki wannan fasaran cewa wai ana tsincewa annabin Allah kwarkwata ba. Domin Annabi shi yafi kowa tsafta. Akwai hadisin tafa ta hanyar da malamai suka raunana wannan hadisin na karan lafazin sa fa. Cewa aka annabin Allah yana wanke kanshi ya shafa mai har man yakan diso a rigan shi ka annahu saubu zayyati. Aka ce riga yana yi kaman rigan mai sai da mai. Malamai suka ce tar da wannan hadisin, suka yi watsi da shi. Suka ce ya za a ce rigan Annabi, ya za a ce rigan Annabi kamar rigan mai sai da mai? Rigansa ba da ya sa na jikinsa, ka annahu saubu zayyatin. Aka ce kamar, suka ce wannan nakara ce a cikin wato matanin hadisi. Yana cikin dalilai da yasa suka yi watsi da hadisi. To amma yanzu kai ka zo ka ce an rawaito ana cire kwarkwata a kai. Ka nuna mana lafazin kwarkwata a cikin hadisin. In kai ba la'ananne ba ne, makareci. Nuna mana lafazin kwarkwata a ciki.
Wannan hadisin duk shurrah na Bukhari da Muslim in suka zo hadisin nan cin wuya suke wajen fitar da ma'anar.
Wai duk shurrah na Bukhari da Muslim sun zo fitar da ma'anan, cin wuya suke a cikin ma'anan. Jahilin banza, sharhin Bukhari nawa ka sani? Gaya mana guda nawa ka sani, guda nawa ka karanta na wannan hadisi. Na sai in rantse da Allah bai karanta sharhi 10 na Bukhari akan wannan hadisin ba. Wallahi zan iya rantsewa. Dan na rantse da Allah akwai shuru na Bukhari wanda shi wannan bai san da su ba. Iyaka wanda aka sani wanda suke kurkusa ne irin su Fathul Bari, Umdatul Qari, irin su Kawakibud Darari, ire-iren waɗannan wallahi su ne suka san, su ne suke iya hannun abin. Kai galibi ma yau Fathul Bari ne a hannun mutane. Fathul Bari ne sai Umdatul Qari. Amma Ibnu Mulaqqin wanda yana gaban Ibnu Hajar yana da kusan sharhin Bukhari kusan juz'i 30 da wani abu. Wai amma duka shuru wanda suka sharhin sun sha wahala gurin abin nan. Jahili, gaya mana guda nawa ka duba da suka sha wahala. Gaya mana guda nawa kai ka duba da suka sha wahala.
Kauji sun bugo nan, sun bugo nan, sun bugo nan. In suka haɗu sai kaga sun rabu. Wani ya ce a'a, ai muharrama shi ce, kamar yadda al-Imam Nawawi yayi ƙoƙarin kawowa, kila ta muharrama shi ce ta shayarwa. Sai ka ji wasu sun ce sam, tarihi ba inda ya tabbatar da wannan magana, ba inda suka haɗu da manzo Allah wajen shayarwa Ummu Haram. To maganar nan ta yi tsawo, ta yi tsawo, why not ka baro Bukhari kayan shi?
Wai magana nan ta yi tsawo a irin formulansu na jahilai, wai why not ka bar wa Bukhari kayansa. Wannan ita ce formulansu ta jahilai. To ai ba na Bukhari ba ne. Shi ma jiya a gurin malamansa, kuma ba Bukhari ba ne ya rawaito shi kadai. Dubban malaman hadisi ne suka rawaito. Sai ma a je su yawa da dakikancin ku da jahilcin ku.
Duk wani mai sharhi a hadisi yakan yi sharhi da iya abin da iliminsa ne isa. Wanda ya ce gwaggwansa ne yana da dalilinsa na faɗin haka. Wanda ya ce ta shayar da shi yana da dalilansa na faɗin haka. Balantana ma su wa'annan lokacin suna rayuwa kusan family guda ne. Ba yawa suke da shi ba. Idan ka zo garin Makka, ka zo garin Madina, kusan family guda ne, table ɗaya ne. Ƙabilu kusan ɗaya ne, ba su da yawa. Da aka samu wannan ɗan wane ne, wannan ɗan wane ne, wannan ɗan wane ne. Za ga idan mutum ba su haɗu da wane ta gurin uwa ba, sun haɗu ta gurin uba. Amma duk wa kau da kai akan wannan. Yanzu dan Allah, kai ko masu shari ba su sharin komi ba, aka ce annabin Allah ya shiga gidan wata mata ya ci abinci, ta tace kai. Ko masu shari ba su shari ba, dan darajan annabi da girmansa ba za ka yi ƙoƙarin cewa wato matan nan suna da alaƙa ta jini ba. Ba za ka ce ‘yar uwansa ba ne. In dai mutum ba fasiki fajiri ba ne mai faɗa da addinin musulunci.
Saboda in ka dage sai ya tabbata, to sai ka sha wahala kafin ka iya ma wani musulmi bayanin hadisin nan. Dan Allah dan annabi ka auna malamin ka da kake ganin girman shi sosai. Shi ne zai zama yau ya je gidan iyalin wancan ya kwanta a gadonta ya yi bacci, ta dafa mai abinci ya ci, ya kwanta a ɗakin ya yi bacci, ta zo tana masa.
Dan Allah ka ji inda ake lalata hadisi annabi. Wai ka ɗauka malamin ka ne wanda kake girmawa ya je gidan wacce ya hau gadonta ya yi bacci, ka ji fa. Ina aka ce ya hau gadonta ya yi bacci? Sannan gidan nawa aka ce annabin Allah shiga a cikin garin Madina? Ya je gidan wannan. Kenan ma sana annabi ne a rawaito hadisin ya je gidan wannan, ya je gidan wannan. Gidaje duka duka nawa aka rawaito manzo Allah yana zuwa yana shiga a cikin garin Madina? Kuma dukkan su muharramansa ne, ƴan uwansa ne, wasu sun haɗu ta ɓangaren uwa, ta ɓangaren uba. Amma ka ji wani iskanci dan a ɓata hadisin, wai ake buga misali, wai ka ɗauka yanzu wani malamin ka ne. To mu ma mun baka wannan misali, yanzu ka ɗauka shehun ka ne ra'asul jarima, ya ka je ka gan shi a gidan wata mata. Ta dafa masa abinci ya ci, ta ɗauko kuma tana tace masa kai, ka ɗauka. Dan Allah wani irin zato za ka masa? Shin za ka ce shehu ya je kwartanci? Misali muka buga maka.
Kwancen kai gidan ɗalibin shi wancan, gobe an gaishe gidan ɗalibin shi wancan. Dan Allah yanzu ko malamin ka ka danganta wannan ɗabi'a? Balle sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam, wanda Qur'ani ya ce wa innaka la'ala khuluqin azimin. Khuluq din ma fa sai da Allah ya girmama khuluq din na manzon Allah, azim. To irin wannan magabatan mu idan suka zo irin waɗannan hadisan suna yin wani abu. Akwai ka'ida ko da yake cikin ayatul sifat ne, amma na iya cikin.
Ya ce magabatansu idan suka zo irin waɗannan hadisan, to ba mu san su waye magabatansu ba. Yana nufin yan ɗarikansu? Eh, lallai yana nufin shehunan ɗarikansa ne. Amma magabatanmu ba wani wanda ya yi irin wannan formuloli na jahilcin, ba wanda ya yi. Idan ka koma wanda shuruhat da aka yi Bukhari sama da 100, ba wanda ya kawo irin magana ta jahilci irin na wa'annan, cewa wai ka baro Bukhari kayan shi. Dukkan wanda shuruhat ba wani wanda ya shirya akan wannan ya ce ka baro Bukhari, babu. Shi yasa na ce magabatansu na jahilai na ɗariƙa, amma ba magabatan musulunci ba. Zai kawo ta kwaɓa kan cewa wai idan nassi ya zo ya ruɗar da cewa ana kamanta Allah da mutum, to kai tawilinsa. Wai to kenan wannan ka'ida ita ma a zo a sata akan wannan hadisi. Kaga wannan ka'ida ce ta jahilci, ta hauka, ta hauka. Nassin Ubangiji, ta yaya Allah zai kawo nassi wanda yake kamanta kanshi da bayin shi? Alhalin Allah yana cewa laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Allah ce babu wani kwatankwacin irinsa, babu, babu irinsa, babu, babu. In ka ji Allah ce yana da hannu, to hannu irin nashi na Allah yake nufi, ba na mutane ba. In ka ji Allah ce yana gani, gani irin nashi na Allah, ba gani irin na mutane ba. Abdun wa rabbun kaifa yajtami'ani? Bawa da Allah ta yaya za su haɗu? Idan ka ji Allah ya ce yana sauka, sauka irin tashi ne, ba sauka irin ta mutane ba, domin laisa kamithlihi shay. Idan ka ji Allah ya ce yana zuwa, zuwa irin nashi, ba irin na mutane ba. Laisa kamithlihi shay'un wa samiul basir. Amma da yake jahilai ne su, kaman sun fi Allah sani. Ga Allah ya kawo wani abu wanda zai rikitar da haka, so yanzu bari su yi tawili, kamar abin da suke faɗa kenan.
Rikita nan wa kullu nassin yuhimu tashbiha awwil wa aw fawwid wa rum tanziha. Duk wani nassin da ya kawo maka tashbihi ya rikitartar da kai, to kai ɗayan biyu: ko kai ta'awilin shi dan ya dawo maka daidai, ko kuma kai tafwidin shi, ba ka kanyata ba, kai tafwidin shi dan me? Dan a samu dai ka tsarkake wannan janabin da ake magana.
Wai duk nassin da ya rikitar da kai, ka ji wata formula da ke ba wa jahilai. Duk wani nassi da ya zo ya rikitar da kai, to kai tawilin shi. Wato ka karkatar da ma'anansa.
Ka kai shi wata ma'ana ta daban, ka ɓata Qur'ani, ka ɓata sunna, ko kuma ka yi tafwidi, wato ka tsaya kai shiru, kar ka ce komai akan shi, kar ka tabbatar da shi, kar ka kore shi. Wannan ka formula ce ta jahilai, formula ce ta ɓata addinin musulunci. Yanzu akwai abubuwan, yanzu a irin tunaninmu akwai abin da kai za ka gani ka ce fari sol ne, wani kuma ya ce maka fari fari ne. Akwai abin da zai burge ka, wani kuma haushi zai bashi. Kenan idan muka sa hankalinmu muka ce da shi za mu ringa hukunta nusus na shari'a, nassi nawa za a bata, abubuwa nawa za a bata. Allah ya rufe asiri. Bari mu koma shi wancan hadisin san da ya fara buɗe magana da shi, ya kawo maganganu guda huɗu, ya ce imma a ƙaryata Bukhari, imma a ƙaryata Umar, imma Ibnu Abbas, imma a dangana wa Annabi mummunan abu. Bari mu je hadisin mu karanta. Asali shi wannan hadisin, kamar yadda na fara, da 'yan Shi'a da wato ire-iren su Isa Abdul Jabbar da 'yan Tatsine, duka suna ɗauko hadisin su ce an ci mutuncin Annabi. A cikin hadisin shubuhansu guda biyu ne za mu karanta. Yanzu ina so in yi somarin hadisin ne kafin karanto mana da kuma ɗan bayanin malamai akai. Shubuhansu guda biyu ne. Shubuhansu ta farko shine cewa Annabi Allah ya ce a kawo takarda a rubuta abin da mutane ba za su bata a bayan shi ba. A ciki sai da ke cewa hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu. Littafin Allah ya ishe mu. Kenan kamar nan annabin Allah ya ce a kawo wani abu, Sayyidina Umar ya ki, sannan kuma yake cewa littafin Allah ya ishe mu. Kenan kamar nan Umar ya nuna shi shin annabi bai san littafin Allah ya ishe su ba? Sannan suna ƙara da cewa wai Umar ya ce ya hajuru Rasulullah, wai manzo Allah yana sauƙi burutsu ne, zai ɓata shari'a, yana sauƙi burutsu, littafin Allah ya ishe mu. Haka ba suke fassara hadisi. Kuma na rantse da Allah Umar bai ma faɗi wannan kalmar ba. Umar bai ce hajuru Rasulullah, bai ce annabin Allah yana soki burutsu ba. To a nan ne shubuhansu guda biyu. A nan ne shubuhohinsu guda biyu wanda za mu karanta hadisin duka sai mu ga maganganun malamai a ciki. Na farko, Imam Bukhari ya rawaito da sanadinsa an Ubaidillah bin Abdullah bin Utba an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, ya ce lamma hudira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da annabin Allah wato alamun mutuwa ta zo masa, rashin lafiyan shi yayi tsanani. Wa fil baiti rijalun, a gidansa akwai wasu mazaje cikin sahabbai da suka shiga gurinsa. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce halummu aktubu lakum kitaban la tadullu ba'dahu. Annabi Allah ce ku taho ku kawo min abun rubutu, zan rubuta muku wani littafi wanda ba za ku bata ba bayan wannan littafin. Fa qala ba'dhum, sai wasu suka ce inna rasulullahi sallam qad ghalaba alaihi alwaj'u. Suka ce annabin Allah rashin lafiya yayi masa tsanani. Domin a cikin wannan kwanaki annabin Allah ko sallah baya fita. Annabin Allah ya faɗi wannan maganan kafin ya mutu da kwana 3 ne. Ya faɗi shi ranar Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin ya mutu. Saura kwana 3 ya mutu ya faɗi wannan magana. Rashin lafiyan shi yayi tsanani, wanda wasu malamai suka ce yayi kwanaki wato kusan 16 yana kwance ba lafiya. Sai yayi yunkuri zai fito sallah sai ya faɗi ya suma. Sai yayi yunkuri zai fito, ƙarshe ya ce muru Ababakarin fal yusalli bin nas, aje a ce Abubakar ya sallah wa mutane. To a wannan lokacin sai wasu daga cikin sahabbai suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rashin lafiya yayi masa tsanani. Wa indakumul Qur'an, tunda a gurinku kuna da Alqur'ani, hasbuna kitabullah, wato littafin Allah ya ishe mu. Fakhtalafa Ahlul Baiti wa ikhtasamu, ‘Yan sahabbai da suke cikin wannan gidan suka yi saɓani, suka yi kusuma. Faminhum man yaqulu qarribu yaktubu lakum kitaban la tadullu ba'dahu. Wasu daga ciki suna cewa ku kawo dai littafin tunda shine ce a kawo ya rubuta muku wani littafi wanda ba za ku bata a bayan shi ba. Wa minhum man yaqulu ghayra dhalik. Wasu daga cikin kuma suna faɗan magana saɓanin haka. Falamma aktharu al-lagw wal ikhtilafa, a lokacin da suka wato yawaita surutu da hayaniya tsakaninsu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi Allah ya cewa qumu, wato ku tashi, kaman ku tashi ku fita. Qala Ubaidillah fa kana yaqulu Ibn Abbas inna ar-raziyata kullu ar-raziya. Ibn Abbas yake cewa lallai fitina dukkan fitina, wato fitina mai girma, ma hala baina Rasul sallam wa baina an yaktuba lahum dhalika al-kitab liktilafihim wa laghatihim. Wato ba abin da ya hana annabin Allah ya rubuta musu wannan littafin sai sabanin da suka dinga yi da wato surutu tsakaninsu. Wanda Bukhari ya fitar da wannan hadisin a hadisi mai namba wato na 4400.
Wato da 32. Sannan Imamul Bukhari ya ƙara fitar da shi a hadisi mai lamba wato na 5600 wato da 69. Sannan na hadisi mai lamba 7366. A wata riwayan an kira wanda ya ce hasbuna kitabullah a cikin Bukhari shine Umar, wanda a cikin Muslim Umar ne ya ce hasbuna kitabullah, kamar yadda ya zo a cikin Muslim hadisi na 1630 wato da bakwai, wanda Muslim ya rawaito shi da wani lafazi daban wanda akwai ƙare-ƙare, wanda dai kusan lafazin sun kusan duka suna tafiya ɗaya. To a cikin wasu daga cikin wato riwayoyin shi na Muslim ya ce fatanaza'u wa ma yanbaghi inda nabi tanazu wa qalu ma sha'anu a hajar. Wannan shine lafazin Muslim. A lokacin sai suka yi saɓani a gurin annabin Allah, suka yi ja'in ja, sai suka ce a hajar. To wannan kalman a hajar yana cikin wato kalmomi da wasu suka ce a cikin hadisin an ci mutuncin annabi. Domin an ce alhajaru a larabci shine alhadayanu, wato kaman zance da marar lafiya yake wanda bayi da ma'ana. To yanzu annabin Allah za a ce yana wani zance wanda bayi da ma'ana? To a cikin wasu mulhidan daga cikin yan shi'a suka ce wai Umar ne ma ya faɗa kai ce ya hajuru Rasulullah. Suka ce annabin Allah wato kawai yana soki burutsun shi ne. Kaga wannan magana za a nasabta ta da annabin Allah? To duk wanda ya ce Umar ne ya faɗi wannan magana ya cika tsinannen maƙaryaci. Sai da Umar ba shi ya faɗi wannan maganan ba. Wasu ne wanda suke cikin wanda suka ce a hajar. Akwai ruwan da ya hajuru Rasulullah, amma wannan lafazin shine fi inganta, a hajarun. Wato shin annabin Allah yana magana ce kamar irin magagi na marar lafiya? To shin me yasa suka faɗi wannan kalman? Shin da annabin Allah ya ce a zo a rubuta wannan littafin da ba za su bata a bayan shi ba ne, suka ce a annabi kawai magage yake na rashin lafiya, soki burutu, suka faɗi wannan kalman? La, ba haka ake nufi ba. Waɗannan waɗanda suka ce, domin sabai a lokacin sun kasu kashi biyu, wasu na cewa a kawo littafin a rubuta, wasu na cewa a'a, annabin Allah rashin lafiya ya masa tsanani. To waɗanda suke cewa a rubuta su ne suke cewa a hajarun. To shin da kuke cewa kar a kawo littafin a rubuta abin da ba za a bata a bayan shi ba, a hajarun, kuna tunanin annabin Allah zai yi sauƙi burutsu ne? Ai ba zai yi sauƙi burutsu ba. Kaman wato istifhamul inkari ne, inkari suke musu. Da kuke cewa kar a kawo littafi ya rubuta, shin kuna ga zai yi sauƙi burutsu ne shi annabin Allah a hajarun? Shin kuna ga sauke burutsu zai yi? A kawo mana. Ai duk halin da ke ciki na rashin lafiya ba zai yi sauƙi burutsu ba. Wallahi wannan shine ma'anar hadisin nan. Amma wa'annan la'anan nutsi nan saboda suka ce wai Umar ne ma ya tashi, har wannan tsinannen zindikin kanan ya ce wai Umar sai ya taso wani ɗan birni, ya taso ya samu wani ba ƙauye zai ɓata addini. Wai ya ce hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu. Ya hajjur rasul, manzo Allah ko yana soki burutsunsa ne. Alhalin ba na musulunci ba wannan ma'anan suka fassara shi ba. Ma'ana ce ta jahilci. Ma'ana ce wanda idan ka kawo ta dole ka ruɗi jahili da ita. Idan ka zo ka ce annabi Allah yana soki burutsu, annabin Allah da Allah ya kare jinsa, ya kare ganinsa, ya kare hankalinsa, ma zagal basar wa ma tagha, ma kadhaba al fuadu ma ra'a, wa ma sahibukum bi majnun, wa innaka la ala khuluqin azim, wa ma sahibukum bi majnun, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Komin annabin Allah da Allah ya tsarkake shi ne za a ce yana sauƙi burutsu? To wallahi tallahi ba haka ma'ana ne sai yake ba, juya suke dan a ci mutuncin malamin musulunci. A hajarun, waɗanda suka ce a kawo littafi a rubuta ya suke raddi wa ƴan uwansu da suka ce kar a kawo, suka ce a hajarun kuna tsammanin annabin Allah yana sauƙi burutsu ne? A kawo a rubuta, ba sauƙi burutsu yake yi ba. Malamin musulunci haka suka fassara wannan hadisi. Amma wannan daƙiƙai jahilan da yake daƙiƙi jahili ne, wasu yake cewa wai in ma ka karyata Bukhari, in ma ka karyata Umar, in ma ka karyata Ibn Abbas, in ma ka jingina wa annabi mummunan abu. A irin jahilcinka da molanka. Domin da kana da ilimi ba za ka yi wannan dabbancin da jahilcin ba. Mu je dai a cikin hadisin. To me yasa wato Sayyidina Umar yake cewa hasbuna kitabullah? Malamai sun ambaci dalili. Me yasa? Na farko suka ce annahu khushiya an yata'ana almunafiquna fi kitabihi hadha bi annahu kana halul almarad. Sayyidina Umar a lokacin ya duba kan cewa annabin Allah yana cikin halin rashin lafiya, ko tashi ba yayi, Akwai ranakun da a cikin wa'annan ranakun aka fito da shi sallah, kafan shi tana jan ƙasa. Sayyidina Ali da Abbas sun riƙe gefen shi da gefe, kafan shi tana zana ƙasa aka fito da shi. Yana tsananin rashin lafiya a cikin wa'annan kwanakin. To sai Sayyidina Umar sai ya tunanin kar a zo yanzu a rubuta wani abu, munafukai, wato munafukai su ce ai wannan abin da aka rubuta ba ingantacce ba ne, ai ya rubuta shi a halin rashin lafiya ne. To sai Sayyidina Umar ya kare wannan, ya ce hasbuna kitabullah, ku bar manzon Allah ya huta, bai da lafiya ne, ai littafin Allah ya isar mana. Me yasa Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum? Kafin mutuwan annabin Allah da kusan wata 3 wannan ayan ta sauka. Sai Allah ya ce Sayyidina Umar a irin wannan fahimta ya ce ai littafi ya cika. Magana ta farko kenan. Wasu suka ce annahu arada at-tarfiya anin nabi sallallahu alaihi wasallam idh ghalabahu al-wajh, wato ya so ya tausaya wa annabin Allah ne, domin annabin Allah lokacin rashin lafiya ya yi masa tsanani, wato sai ya so kar ya zamanto ya wahala, ya shi da ke kwance da ya an ɗaga shi sai an kwantar, yana ta suma, ya ce a kawo takarda ya rubutu. Wasu suka ce annabin Allah ya nufaci dama ya jarrabe su ne, annan nabi sallallahu alaihi wasallam arada ikhtibarahum, annabin Allah ya so ya jarrabe su ne. Fa hadallahu Umar li muradi, sai Allah ya shiryar da Umar akan abin da annabi yake nufi. Wa khafiya dhalika ala ibn Abbas, hakan sai buyo Ibn Abbas. Wali hadha aasha sallallahu alaihi wasallam ba'da dhalika ayyam wa lam yu'awid amrahum bidhalika. Wato annabi Allah kaman ya jarrabe su ne, ya ce a kawo littafi su gani, ya ga shin sun riƙe saƙon da ya ba su, shin suna ga akwai wani abu da bai cika ba, sai ya ce a zo da littafi. To sai Sayyidina Umar ya ci wannan jarabawan, ya ce a bar annabin Allah, hasbuna kitabullah, tun daga shi ya bar mana littafin Allah, ya ishe mu littafin Allah. Duk da su yan tatsina irin mulhidancin su kuma sukan ce a wannan hadisin kuma ya nuna cewa wannan hadisin ya nuna cewa zallan Qur'ani za a yi, wanda shi ma babu wannan. Idan ka bi rayuwar Umar duk yana kafa dalilai da hadisan annabin Allah. Da haka annabin Allah ya nufaci ya jarrabe su ne, sai sauran suka faɗi, Sayyidina Umar sai ya ci wannan jaraba. Suka ce me dalili a kaka? Shine annabin Allah ya rayu bayan wa'annan kwanakin ya ƙara kwana 3, amma bayan sauran kwanaki 3 bai ƙara ce a kawai rubuta wannan abin ba. Balmaran da annabin Allah ya rasu, inji Ibn Abbas yake cewa ya buɗe tagan windo yana kallon mu muna sallah. Ka anna wajhahu waraqatu mushafi, ya ce fuskan shi tana kyalli tana haske, kai ka ce farar fefa ce. Yace muna cikin sallah fa hamamna an naftina min al-farahi bi ru'yati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace muka himmatu wato mu fitina dan farin ciki dan ganin annabin Allah da muke. Annabi Allah ya yi kwanaki baya fitowa sallah, yau gashi ya ɗage labule, fuskan shi tana haske, yana murmushi yana kallon mu. Sai muka abin annabi Allah yana sake wannan labulen ya rasu a wannan rana. To kwana 3 ya ƙara bai sa a kawo wannan takardar ba. Sai nuna kina shi annabin Allah ya jarrabe su, in ji wasu malamai. Wanda idan ka ji cikin mashanin Bukhari, in ka ji shanin Bukhari na Ibn Battal, juz'i na farko shafi wato na 189 za ga wannan. Sannan ka ji Al-Minhaj na Imam Nawawi, shirin Nawawi, wato shi ma juz'i na 11 shafi na 90 za ka ga wannan. Haka nan Fathul Bari na Ibn Hajar, juz'i na 8 shafi na 100 wato da 38 za ga wannan. Haka nan sharhin As-Suyuti na Jami'u Sahih, juz'i na farko shafi na 283 za ka ga wannan. Wannan fa shine da malamai suka abin nan. To miye matsayin sahabbai wato akan cewa da annabi ya ce ku kawo wannan littafin a rubuta, miye matsayinsu? Diyin da muka duk wanda ya san sabon annabin Allah sun san sun fi kowa girmama annabi, sun fi kowa girmama annabi. Yau kai dai ka zo kai maganan ka na iskanci da cika baki, amma mutanen nan duk wani abu na girmama annabi sun fi ka. A cikin sabon annabin Allah ta kama akwai wanda ba sa iya sifanta annabin Allah saboda ba sa iya kura masa ido, saboda da girmamawa. Annabi Allah ya kasance ba zai yi kaki ba face ya faɗa hannun ɗaya daga cikinsu. Ba zai bar ruwan alwala guntuwa face sun kusan yin dambe akan wannan sauran ruwan. Akwai ran da annabi Allah ya ce kowa ya zauna a gun da ke, Ibn Mas'udin kafan shi ɗaya tana cikin masallaci, ɗaya tana waje, haka ya zauna. Biyayya ba sa ɗaga kafa gurin biyayya wa annabin Allah. To sai kai tambayi kanka me yasa nan ya ce a kawo littafi a rubuta, ba su gaggawa sun kawo ba, har aka tsaya ana musu, wasu na cewa a kawo, wasu na cewa kar a kawo. Ya kamata idan mutum ba dabba ba ne ya tsaya ya tunani. Wallahi baka da wani abu da zaka nuna na soyayya ko biyayya wa annabi sama da na sahabbai, baka da shi. Shi yasa annabin Allah yake cewa kar ku zage su.
Idan mutum ya ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinari, bai kai mudu ɗaya na sahabi ba. Wanda malamai suke cewa, kamar inda ya zo a cikin Ikmalul Mu'lim bi Fawaidi Muslim, sharhin Muslim, yake cewa annahu la khilaf bayna al-ulama fi anna al-awamir qad yuqarinuha min al-qara'in ma yanquluha an asliha fa yanquluha lil nadab wal ibahati aw ghayri dhalik. Suke cewa lallai malamai, wannan ba saɓani tsakanin malamai, umarni sukan zo a shari'a sai wani abu ya zo ya ɗaga su, domin inda muka sani asali cikin umarni wajibi ne. Idan aka yi umarni to wajibi ne. To amma suka ce umarni wasu alamu sukan zo a shari'a da suke ɗaga umarni akan matsayin wajibi, ya koma umarni ba na wajibi ba, ko kuma ya koma kuma ma ya koma wannan halal ɗin, ya koma halal. To shine ma nan malam yake cewa fala'allahu sallallahu zahara minhu min al fala'allahu sallallahu alaihi wasallam zahara minhu min al-qara'in ma dalla ala annahu lam yujib alaihim dhalika. Yake cewa tayi akwai wasu alamu da suka nuna wasu sahabbai cewa ba fa annabin Allah yana nufi tilas sai sun kawo masa wannan littafin. Akwai wasu qara'in da suka fahimta akan cewa wannan umarnin san ba na wajibi ba ne. Malam yake cewa faqad kana sahabatu yuraji'unahu ahyanan fi ba'd ma amara. Yace akwai lokacin da sabon annabin Allah balma suke tambayansa, suke magana da shi cikin umarninsa da ya musu. In ya ce ku yi kaza, su ce to ya Rasulullah, kaza fa, kaza fa. Yanzu a lokacin da annabin Allah ya hana shan abin sha a cikin wasu kwanannika, containers na zuba abin sha, alhantafin wa nahawu an alhantami wal muzaffat wan naqir, kamar yadda zo a cikin Muslim, ya hana su sha akan abin nan. Sai suka tambayi annabin Allah ani dhuruf, suka ce innahu la budda lana mina. Suka ce ya Rasulullah, to ai ba makawa, shi wannan zuruf muna amfani da shi, muna zuba abin sha a ciki. Sai masu fala idan to babu matsala. Kaga yayi hanin, ya umurce su da su barin, amma suka masa tambaya ya ce to ya daga ma hanin. To akwai ire-iren wannan da dama. Kamar raja Umar fi sha'ani usara Badr wa ghayr dhalik, kamar yadda annabin Allah Sayyidina Umar yayi muraja'a da annabin Allah, kai komo akan bayin Badar da makamancin haka. To sai malamai ƙarshe suka karkare cewa to me annabin Allah ya so ya rubuta din? Me yasa? Me ya so ya rubuta bayansa? Wasu suka ce masail na wanda wato suna so ya nassanta akan masail na fiqihu wanda ake saɓani akan su, suna so annabi Allah ya so ya nassanta musu akan cewa kowace mas'ala ta kaza ga kawai daidai, babu sa komai ya zamanto babu saɓani a cikin addini. Matsalolin aqida dama babu saɓani a cikin su. To annabi Allah ya so ya nassanta matsalolin fiqhun ma babu saɓani a tsakanin su. Wasu suka ce wannan ne. Wasu kuma suka ce a ya so ya nassanta waye khalifa a bayansa, wanda na farko malamai suka fi ɗauka irin su Ibn Hajar, suka ce ya so ya nassanta masailul fiqhiyya kawai su ma ya nassanta ga na daidai, ba sai an yi saɓani tsakanin wannan. To amma rashin nassawantawan sai ya zamanto shine ma rahama wa al'umma, shine rahama wa al'umma. Almuhim a cikin wa'annan hadisan, duk wanda kaji ya ce wasu na sukan janabin annabi, jahili ne wallahi, bai koma maganganun malamai ba ne. In dai mutum ya cire son zuciyar shi ya koma maganganun malamai, wallahi zai ga bacin mutuncin annabi akai. Irin wa'annan na koza da makamantansa jahilai da suke kutse cikin hadisan annabi, wato su ne suke irin wannan hayaniyan. Amma malamai masu ilimi a ba sa faɗa cikin wannan kwaba. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mana imaninmu, Allah ya sa mu gane. Ya Allah, wa'annan mutane da suke ƙoƙarin ɓata addinin ka iya ƙarfin su, ya Allah ka mana maganin su. In masu shiryawa ne, ya Allah ka shirye su. In ba masu shiryawa ba ne, ya Allah ka kare wannan al'umma daga sharrin su. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka raba mu da karkata da barin tafarkin salaf da kama hayaniya. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka kare mu daga zamewa. Allah ka bar mu akan wannan tafarki na Qur'ani da sunna a fahimtar salaf. Wanda ya bata, Allah ka dawo da su wa'annan. Ya Allah, masu shiryawa ne, Allah ka shiryar da su. In ba masu shiryawa ba ne, Allah ka kare wannan al'ummar daga sharrin su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.